Amma gaskiya akwai buƙatar na ƙara jaddada godiya da kuma sabunta godiya ga wasu mutane. Farko dai muna gode wa Allah mafi alheri da falala, Allah ya ƙara mana alherinsa da falalarsa. Na biyu, muna gode wa shi Alhaji Ɗan Babu da ya bamu wannan dama, domin duk wani harka ta addini sai an baka dama. Wannan masallaci da aka gina, dama aka bamu mu karantar da addini, mu nusar da al'umma. Shi ma wanda ya gina, Allah ya kai wannan haske cikin kabarin shi, Allah kuma ya albarkaci zuriyar shi da ya bari a bayan shi. To sannan muna godiya ga shi Alhaji Dan Babu da ya bamu wannan dama, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan Alhaji Awwal da Malama Fadila da kuma yarsu da suka rasu akan hanya wanda aka gina wannan makaranta a sakamakon su. Allah ya kai musu wannan lada cikin kabarinsu. Injiniya Awwal Suleiman, Allah ya saka ma da alheri, muna ma godiya kuma muna maka addu'a. Kamar yadda ya faɗa, wallahi injiniya in na kira shi a waya har rawar ɗari yake yi wajen ya ɗauki wayar. Allah Allah yake ya ji na kira shi na ce ga wani abu da ana so za a yi. Saboda haka ai lokacin da na kira na ce zan kawo masa bayani game da saukan nan, sai na ɗan yi jinkiri ban kira shi gabar gaba. Da na kira shi daga baya sai ya ce, "Ai malam, ina ta sa ido, ina ta kasa kunne na ji kiranka, ban ji kiranka ba." Na ce, "Wallahi abubuwan namu ne, muna ta lissafe lissafe, sai yanzu muka gama." Sha'awa yake, fata yake, godo yake, murna yake in je in same shi da wannan program din. Wannan ba karamar ƙauna ba ce. Muna addu'a Allah bar wannan ƙaunar da yake tsakaninmu, Allah kuma ya saka ma da alheri, ya ƙara wa dukiyarka albarka. Sannan muna godiya ga wasu mutane kamar haka. Na farko akwai ainihin wato su malamai na, waɗanda kamar yadda na faɗa ɗazu, Malam da Kwaro yana daga cikin malamai na da suka karantar da ni. Duk wani alheri da aka gani, to wallahi waɗannan mutane suna daga cikin wanda suka samar da wannan alherin gare ni, kuma kuke samu. Muna addu'a Allah ya saka masa da alheri. Sannan Malam Musa da kuke gani, wallahi tallahi a kaf Gombe ban ga malamin da ya riƙe ni riko na tsakani da Allah irin Malam Musa ba. Wannan ina faɗa duk inda na tsinci kaina. Duk lokacin da muka zo rufe ta'alim sai na yi wannan bayanin. Duk lokacin da za mu buɗe ta'alim sai na yi wannan bayanin. Duk lokacin da na zo buɗe tafsiri sai na yi wannan bayanin. Haka duk lokacin da zan rufe tafsiri sai na yi wannan bayanin. Saboda shi falala idan mutum yana da ita a kanka, to ka ji tsoron Allah ka bayyana wannan falala tun daga nan duniya har lahira. Allah ya riga ya ba su, kuma sun ɗauka sun ba mu, sun tsaya mana daidai gwargwado har muka zama abin da muka zama. Malam Musa, Allah ya saka ma da alheri. Malam Musa ya ban kuɗi a aljihunsa. Malam Musa ya ban kayan jikinsa wanda ya saka ya cire, kuma ni ma na saka. Malam Musa ya ban hula na saka. Malam Musa ya zaunar da ni da shi mun ci tuwo a cikin gidansa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Malam Musa ya shigar da ni har cikin ƙuryar ɗaki wanda wallahi in ban da iyalansa ba wanda suke shiga wannan gurin. To wannan iyakacin wannan kaɗai, in anan Malam Musa ya tsaya, babu wani ilimi da ya bani, na rantse da Allah ya nuna min ƙauna, kuma ina ƙaunarsa ni ma tsakanina da Allah, ina kuma masa addu'a da fatan alheri. To ƙari akan haka kuma ya karantar da ni. To kaga wannan ba ƙaramar falala ba ce. Bisa ga nan munasaba da wannan malam muka tsara za mu baka award, ba dan mu biya ka abin da kai mana ba, ko kuma mu nuna mun saka ma da abin da kai mana ba, wallahi sai dan mu nuna mutuncinka da kimarka a idan duniya, dan al'umma ta san alkhairinka tsakaninka da mu. Kuma wannan award shi za mu fara baka kafin mu fara bawa kowa, saboda duk wani wanda yake ganin mu, kamar yadda Shehu Usmanu bin Fodi yake faɗa game da malaminsa Malam Jibril bin Umar, yana cewa in ƙila fiya bi husni zanni ma ƙila, yace fa mawjatun ana min amwaji Jibrilla. To ni ma ina mai cewa in ƙila fiya bi husni zanni ma ƙila fa mawjatun ana min amwaji Mai Hula. An gane dan betin ya tafi daidai ba tare da ya karye ba. Na san malam ya fahimci. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Allah ya maka albarka malam. Allah ya wa zurriyarka albarka, su Ja'far da su Ashraf, Allah maɗaukakin sarki ya sa su gaji aikin da kai sama da yadda kai ka gudanar da shi a wannan duniya. Allah ya sa ka gama lafiya. Kafin in ci gaba da ɗan bayani daga ƙarshe, zan mika a waɗannan zuwa ga shi malam domin ya karɓa insha Allahu ta'ala. Bismillah. To masha Allah. Malam, muna gabatar da wannan a matsayin karramawa da girmamawa gare ka.
Ba dan mu biya ka ba, sai dan mu nuna appreciating da yabawa game da yadda kake riƙe da mu. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya saka gama da duniya lafiya malam. Yadda muka karrama ka anan, Allah ya karrama ka a bainal khalaiqi ajma'ina, a tsakanin halittun duniya gaba ɗaya. Allah ya karrama ka, ya mutunta ka a filin tashin alkiyama. Mun gode malam, Allah ya saka ma da alheri. Masha Allah, masha Allah. To, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi.
Amin summa. Tafaddal. Mu dan ƙara hotuna ba. Bismillah. Zan ƙara sa. Bari mu ɗan yi hotuna. To Allah ya albarka malam, Allah ya albarka. Masha Allah. Masha Allah. Ɗan Isa Wali Abubakar yanzu ya bani kuɗi ₦10,000, ya ce a sasha addu'a yadda waɗannan yara suka samu hadda, Allah ya bawa 'ya'yansa hima haddan Alƙur'ani.
Allahu akbar, a takbir.
Dan midiyar mu ne fa, Amma da ke ɗan kasuwa ne kuma shauƙin Qur'ani ya ratsa zuciyarsa, ya kawo wannan gudunmawa cewa shi ma Allah bawa 'ya'yansa haddan Alƙur'ani.
Ɗan midiya.
Malam Isa, saƙonka ya iso, mana addu'a Allah ya cika maka burinka, Allah kuma ya sa Qur'ani ya cece mu.
Allahu.